Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, tare fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanadin Mahaifina kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfe 10:30. Farhan na kwance kan gadon Ummu tana ta jan tasba, hawaye na zuba daga idanunta. Anti Mami ta turo ƙofar ta shigo. Su Ummu tare da wasu baƙi da suka zo suna zaune daga gefe. Ƙarasawa jikin gadon ta ta kalle ta. Farhan, a daina kukan ko? Ki ci gaba da mata addu'a. Share hawayenta ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ki taso mu je, mijinki na son ganin ki. A hankali ta miƙe, jikinta ba ƙwari. Dama ga laulayi tana fama da shi. Sai da Anti Mami ta riƙe ta sannan suka fita. Gidan babu mutane sosai, kowa ya tafi sai wanda za su kwana. Wato bakin da suka zo daga nesa. Yana jikin motar suka ƙarasa, Anti Mami ta ce, "Ka buɗe mata motar ta zauna don ba za ta iya tsayuwa ba." Anti, daman kayanta na kawo, kawai ku koma. A'a, ku dai gaisa, ni bari na shigar da kayan sai in dawo na kama ta mu koma. Buɗe back seat ta yi, ta ɗauki trolley ta yi gaba da shi. Shi kuma ya zagaya ya zauna a direba seat yayin da take zaune gefe tana hawaye. Dukkanmu haƙuri za mu yi, Allah ya fi mu santa, shi yasa ya karɓi abarsa. Kuka Farhan ta ci gaba da yi a fili yana ta rarrashinta. Da ƙyar ta yi shiru. A haka ya ci gaba da mata nasiha har Anti Mami ta dawo suka tafi. Bai samu ta masa magana ko ɗaya ba. Bayan sun tafi kuwa tsayawa ya jikin motar ya yi shiru. Farhan na kuka haka, to wani hali Jannat take ciki a yanzu? Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, Jannat jinin jikina ce, ta rasa min san da ba zan taɓa kwatanta wani ta ba. Ya Allah ka sassauta mata. Buɗe motar sai ya shiga ya ja ta cike da jimami. Mommy ita ke tare da Jannat a wannan daren don ta san ita kaɗai za ta iya ɗawainiya da ita. Domin ladar fitsarin baya yi minti 15 yake sake cika. Da haka bata samu bacci ba. Haka Jannat ɗin ma Mommy ta yi ta yi ta kwanta amma ta ƙi. Mommy na jin tasba yayin da ita kuma Jannat ta kafe idanunta guri ɗaya. Ƙarfe 1:30 na dare kuwa Mommy ta kakkafe a zaune da take. Da sauri ta tashi da kan abin sallah ta ƙarasa inda take zaune a gefen gado. Tana taɓa jikinta ta ji zafi kamar garwashi. Jannat, zazzaɓi kike haka? Tana ƙoƙarin kwantar da ita, ta ta zube gaba ɗaya. Hankalin Mommy ya tashi ganin babu ƙwayar idon Jannat baƙa sai farar. Cikin tashin hankali ta fara jijjiga tana faɗin, "Ke kaɗai kika rage min, don Allah Jannat kar ki tafi ki bar ni." Cikin kuka ta bar ɗakin ta yi part ɗin Daddy cike da tashin hankali. Tana shiga ta yi turus ganin abin da ta tara. Ɗagowa ya kalle ta, ita ma kallon su take idanunta cike da wasu hawayen. "Ƴarka ta rasu a yau amma kallo kake abinka?" Juyawa ta tana hawaye da sauri ya tashi ya biyo ta. Ta gaban ta yi sannan ta tsaya. "Kar ki saka wani tunani a ranki Falmata. Na kasa bacci shi yasa na kunna kallo don in rage damuwa." Ta gefensa kawai ta wuce ta nufi part ɗinta ta kira su Anti Yana. A yadda ta bar Jannat haka suka same ta. "Ko kai ta asibiti za mu yi?" Mommy ta faɗa a ruɗe. "A'a, samu mu ruwa kawai ki gani. A samo mu mai sanyi." Cewar Anti Yana. Da sauri Mommy ta nufi firij ɗin ɗakin ta ɗauko ruwa mai sanyi ta kawo. Buɗewa Anti Yana ta zuba ruwan a hannunta sannan ta shafa a fuskar Jannat. Ajiyar zuciya mai nauyi Jannat ta sauke. Khalil yana kwance a gado sai dai idanunsa biyu ya kasa koda gyangyaɗi bari ya rintsa. Tashi zaune ya saka filo a bayan shi yalla duniyar tunani. To waye ya yi wa Jannat fyaɗe da za ta kamu da cutar yoyon fitsari? Shi ne abin da ya furta a ransa. Fyaɗe ko haihuwa su ne suke haddasa yoyon fitsari. Kenan Jannat fyaɗe aka yi mata? To waye ya yi mata? Kan shi ya sake dafewa da hannu. Ahmad ya yi wa Jannat fyaɗe kuma ta sani ko Safina ta sani. Gudun kan asirin sa ya tonu shi yasa ya gudu ya bar garin nan ko ƙasar ma gaba ɗaya. A firgice daga kan gadon lokacin da zuciyarsa ta furta masa hakan. Ya Allah ka sassauta wa Jannat. Baiwar ka ce mai haƙuri, tausayi gami da kawaici. Firiji ya nufa ya buɗe ya ɗauki ruwa mai sanyi a gurin ya shanye. Ya yadda robar. Ba zan taɓa bari a cutar da Jannat ba. Na yi alƙawarin sai na ƙwato mata haƙƙinta gurin wanda ya zalunce ta. Cikin kuka ta riƙe hannun Anti Yana gam. Mummy ta zauna kusa da ita. Jannat ta ambaci sunanta sannan ta saka kuka. Anti Yana ta wani nasiha. Idan kina kuka ai za ki ƙara karya mata zuciya ita ma. Da asuba za mu tafi asibiti kawai ba na son rasa ta. Kin gani har yanzu bata dawo daidai ba. Ko magana ba ta yi. Mummy ta ƙarasa magana tana hawaye. Ki kira likita ya zo ya duba ta a nan kafin a shafe makoki. Mu kai ta asibiti. Kai kawai Mummy ta gyaɗa. Ana fitowa daga masallaci ta kira dakta gida. Ya zo kuma ya shiga ya duba Jannat ɗin.
Idanunta a buɗe ta kafe su guri guda, amma ba in ba in. Bayan ya gama aune-aunenta ya kalle su ya ce, tana fama da matsala ta damuwa da yawan tunani, kuma hakan zai iya sakawa ta zauce ta rasa tunaninta domin jininta ya hau sosai. Da haka ku kiyaye ku riƙe yin duk wani abu zai sanyaya mata zuciya. To ai kaga ƴar uwarta ce ta rasu, dole dama ta shiga damuwa haka. Likita ya yi ajiyar zuciya. Tun farko ma da ba a faɗa mata ba, saboda wannan matsalar tata ga hawan jini tana da shi. A ta age da bai kamata a ce tana da damuwar da har za ta iya haddasa mata ciwo kamar hawan jini ba. Sai lokacin momin ta ce, ba mu da yadda muka iya ne. Wani sa'in damuwa ita ce take tunkarar ka, ba kai ne kake tunkarar ta ba. Amma dai insha Allah za mu kiyaye abubuwan da ka faɗa. To Hajiya, Allah ya bata lafiya. Idan da hali a daina gaisuwa a gabanta dan zai iya ɗiga mata hankali. Insha Allah, mun gode. A hankali yake da ribin cikin nutsuwa, kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da yana cikin damuwa. Duk da ya shigo layin gidan ya hango kanofi har guda huɗu, kuma kowanne cike da mutane. Zaune akan kafet da aka shimfiɗa. Allahu akbar. Da gaske dai Safina ba ta raye. Allah ya maki rahama ya sa ki 'yar aljanna ce. Yana yin fakin ya fito ya gaisa da mutanen da ke gurin a zaune. Tashi ya koma gefe ya kira lambar Farhan. Hello? Ita ta fara yin magana kafin yayi. Ya ƙarin haƙuri. Mun gode Allah. Allah ya mata rahama. Amin ya rabbi. Dama ina so na yi wa Jannat da kuma Momi gaisuwa. Don tun da aka yi rasuwa ban samu mun haɗu ba. To bari na ji na yi wa Momi magana sai ka shigo ka gansa. Kaga har yanzu gidan a cike yake. Ok, to ina jira. Katse waya yayi sannan ya koma rumfa ya zauna. Nokin ƙofar ta yi ta tsaya tana jiran a buɗe mata. Anti na ce ta buɗe. Lafiya? Ta faɗa tana kallon ta. Baki gane ni ba? Ni ce Farhan, ƙanwar Jannat. Oh Farhan, ke ce fuskar ki ta kumbura haka? Ku daina kukan, kan wani ciwo ya kama ku. Wasu hawaye ne suka sake zubo mata sannan ta ce, Momi na ciki? Eh, tana ciki, shigo. Kai ta saka cikin ɗakin duk da cewa da turaren wuta da kuma ƙamshin freshener, amma akwai zarnin fitsarin. Tana shiga amai taho mata. Da sauri ta guntse baki ta yi toilet da gudu. Sosai ta yi amai. Momi ta bi ta ciki tana ɗaure mata baki. A sanye Momi ta ce, ki toshe hancin naki ki fita, kin ji? Ki ta yi suka fita daga toilet ɗin. Momi ta sake faɗin, Farhan, ki je waje saboda kina da larura. Farhan ta kalli Jannat da ke kwance idanunta a buɗe, amma bata ce komai ba. Momi, ita fa 'yar uwata ce, kuma in dai ni ce a cikin yanayin da take ciki fa. Haka ne, amma dan Allah ki fita. A'a Momi. Samun guri ta zauna ta kalli Jannat ta ce, Jannat, me ya same ki? Kallon Momi ta ce, na ga bata magana Momi. Ba ta da lafiya sosai. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Momi, dama yayi kalli ne ya ce yana son ya shigo ya yi muku gaisuwa ke da Jannat. To ko fitowa zan yi saboda an ce ita Jannat a daina gaisuwa a gabanta. Gidan a cike yake, na ji mutane ma suna ta neman ki. ‘Yan gaisuwa na ƙara zuwa. Na gode, amma a yadda jikin Jannat ya matsanta ba zan iya tafiya in batta ba. Ki kira shi, zan fita ƙofar ɗakin amma ki biyo da shi ta ƙofar baya. Da ta amsa sannan ta miƙe ta fita. Tare suka jeru a ƙofa suka tarar da Momi a tsaye. Har ƙasa ya durƙusa yi mata ta'aziyya cikin girmamawa ta amsa masa. Momi, zan shiga ya duba Jannat ɗin. Na faɗa masa ba a yi mata ta'aziyya. Momi dai ba ta son hakan ba, amma ba yadda ta iya haka suka shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a fili cike da damuwa. Hawayen da ya niyyar ɓoyewa su ne suka samu damar fitowa. Ya janyo hanki yana godewa. Farhan kuwa mamaki abin ya bata, kawai ta saki baki tana kallon sa. Addu'a sosai yi mata sannan ya fita. Farhan ta mara masa baya da saurinta. Ya ɗan bar bakin ƙofa kaɗan ya tsaya a gabansa. A gabansa ta tsaya ta kuma kafe shi da ido. Wai kukan mene yayi kalli? Safina ma rasa ta sai dai kawai addu'a take buƙata daga gare mu. Ta furta tana share hawaye. Halin da Jannat ke ciki ya saka ni damuwa, na kasa ɓoye hawaye na. Jack ta tsaya ga lala tana kallon sa. Idan har ina raye ba zan bar Jannat ta wulaƙanta ba. Yayi Khalil, ba na son ka shiga maganar da ba taka ba. Domin abin da ya samu Jannat matsala ce babba. Abin da ya shafi Jannat ni ma ya shafe ni. Ina son Jannat, ba zan bari ta wulaƙanta ba. Kuma ko ma waye ya yi mata wannan ɗanyen aikin, wallahi sai na ɗauki fansa. Wannan alƙawari na ne. Yana faɗa ya wuce ya batta a nan tsaye. Limshi ido ta tana cije baki, ranta a matuƙar ɓaci. Bata koma ɗakin da Jannat ke ciki ba, sai ta ɗan Ummu ta nufa. Zuciyarta na harba da sauri. Tana shiga bedroom bata damu da duk mutanen da ke ciki ba, tana shiga ta fashe da kuka. Aiko aka yo kanta, wasu na rarrashinta, wasu na mata nasiha. Su duk a tunaninsu tana ta da mutuwar Safina. Anty Mami ta ɗago ta yi tana share mata hawaye ta ce, "Haba Farhan, kin san kina da larura amma kike wannan kukan? Don Allah ki yi haƙuri. A yanzu Safina addu'a take buƙata." Tsayar da kukanta ta yi ta ci gaba da hawaye.
Kwanciya ta rintsa ido lokacin ta zuciyarta na harbawa kamar za ta fito daga ƙirjinta. Sai da ta sha kukanta ta ƙoshi sannan ta ɗauki waya ta tura masa text. Yana zaune a cikin mota ya kunna ta saboda AC. Ya kwantar da kujera. Tsananin damuwar da yake cikin ba ta saka ya zauna a gurin makoki ba. Text ɗin da ya shigo wayarsa ya ɗauka ya duba. Ya yi kalli, yau na tabbatar da baka sona. A gabana kake faɗin cewa wai kana son Jannat. Dama na san auren dole aka yi maka kamar yadda aka yi min. Amma ni na haƙura na zauna da kai tsakanin da Allah. Kai kuma ashe har yanzu kana kallon macen da ba ta ƙaunarka da fuskar soyayya. Na gode da abin da ka yi, ka sake ni kawai sai ka auri Jannat. Nan na ya ajiye zuciya ya sauke lokacin da ya gama karanta saƙon Farhan. Ajiye wayar yayi ya dafe goshi tare da yin salati a fili. Ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba, amma na san a yanzu ba za ki taɓa fahimta ta ba. Hannu na zaune tana wanke-wanke, Umma na daga gefe kan kujera tana tsintar wake. Hanne, ki yi sauri ki gama ɗora abincin nan da wuri. To Umma, ta faɗa tana ci gaba da wanke kwanukan. Sa'ad ya shigo gidan, bakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa suka yi, ya ja kujera ya zauna kusa da Umma, tare da ajiye da hannunsa. Umma, na siyo kifi ne a yi girki da shi saboda ita ba ta son nama, ta fi son kifi. Murmushi Umma ta ce, to ba damuwa, Allah ya albarka. Amin Umma. Hannu dai ta baki ta juya idanunta tana ƙoƙarin mayar da hawayen da suke neman zubowa. A falon Umma ta same shi zaune kan kafet. Ta dube shi tana daga tsaye. A da na yi tunanin Jannat ba ta da adalci lokacin da ta fara ƙoƙarin barinka, sai kuma ta yi shiru. Ɗagowa ya kalle ta, a yanzu fa. Yaya, magana gaskiya ba a yi wa Jannat adalci ba. Ta sadaukar da soyayyarta saboda kai, amma a yanzu cikin ƙanƙanin lokaci kana soyayya da ƙanwar abokinka, kuma har ma za ta zo gaida Umma. A lokacin da na so Jannat babu irin cin mutuncin da mahaifinta bai min ba, kuma a yanzu gashi wadda nake so daga ita har iyayenta suna nuna min ƙauna. Amma ai Jannat babu irin wahalar da bata shanye ba, duk saboda kai. Lokacin fa ba son ka take ba, kawai da ta saya halin da kake ciki ne. Kamar yadda ka ce mahaifinta ya maka, to ita ma haka kana asibiti Umma ta wulaƙanta ta. Haka mahaifinta korarta yayi, wannan dalili ne yasa kaddara ta faɗa mata. Kai ne sila yaya, amma a yau ka guji Jannat. To munafuka, Abu sarkin magana. Ai da mutum daga kin lallaɓo kin biyo shi ɗaki, na san akwai tukun da kike son yi. Haba Umma, yanzu gaskiya sai ta zama teku. Kenan in aura wa ɗana mace da ta lalace tun a waje ko? Aka lalata ta dai. Umma, duk da ke mahaifiyata ce, ba zan daina faɗa miki gaskiya ba. Tana kaiwa nan ta yi hanyar waje. Za ta wuce Umma, ai kuwa ta saka hannu ta dawo da ita. Sai ta tsinka mata mari. Duk ranar ke ƙara magana wata Jannat a gidan nan sai na ɗaga miki nono. Tana gama faɗa ta wuce ta batta a nan tsaye riƙe da kumatu. Sa'ad kuwa kanshi a ƙasa bai ƙara cewa komai ba. Juyawa ta yi ta kalle sa. Ta yi ƙwafa sannan ta wuce ta bar ɗakin ita ma. Bayan sati 2, Jannat na kwance a kan gadon tana latsa wayarta, Momi ta shigo. Jannat, ba ki gajiya da danna waya? Momi, ina so in samu abin da zai rage min kewa. Ina tunani ne har yanzu, shi yasa kawai nake shiga na yi game. Hakan yayi inda zai faranta miki to alhamdulillah. Tashi ta yi zaune. Momi ta kai duban ta zuwa ledar fitsarin ta zarin. Ya sauka ƙasa har ta kusa cika. Momi, ya aka Safina ta rasu? Ta faɗa tana ƙara goge hawayen da ya ƙara zubowa daga idanunta. Jannat, don Allah ki bari ki warware sai mu yi wannan maganar. Ya Ahmad ban gan shi ba, haka Sa'ad da 'yan gidansu ba a faɗa min ko sun zo ba. Yau kwana 14 da rasuwar Safina. Kansu suka yi wa, amma ni bana so ki damu don ba su zo ba. Haba, Momi, damuwa ya zama dole, musamman Sa'ad. Ina son ganin shi Momi. Yanzu dai ba wannan ba, ki tashi mu je daɗin ku yana son ganin ki. Farhan da mijinta ma sun zo. Momi ta zo shine bata neme Momi ta zo shine bata neme ni ba. To ai kiran daɗi ne, na san tana zuwa falon shi suka nufa. A hankali ta tashi ta shiga toilet ta gyara jikinta, ta cire zanin da ya ɓaci da fitsari. Kafin ta fito kuma Momi ta naɗe bedsheet ɗin ta shimfiɗa wani. Tana fitowa Momi ta saka mata hijab sannan ta riƙe hannunta suka fita. Suna shiga ɗakin da Khalil ta fara haɗa ido. Gabanta ta ji ya faɗi kawai haka nan ta ji duk ta takura. Zama ta yi ƙasan kafet kusa da Farhan. Ta ga Farhan ta ɗan matsa sai duk ta ji babu daɗi. Kawai tashi ta koma ƙasa kujerar da Momi ke zaune ta zauna. Dadi ya kalle ta ya ce, baki ga mutane ba, me yasa baki gaida Khalil ba? Bata ɗaga ido ba, kawai sai ta gaida shi ya amsa cikin sakin fuska. Jannat, daga kausar murya Dadi ya kira sunanta. Ta ɗago ta kalle shi. Waye miki fyaɗe? Gaban ta ji yayi mummunar faɗuwa. Ta kasa ɗaga kanta ta kalli Dadi. Magana nake miki. Ya furta cikin faɗa. Ta ɗan zabura tare da riƙe kafaɗin Momi ta fara kuka. Ai ba kuka zaki ba, faɗa mana zaki don mu ji abin yi.
Jikinta gaba ɗaya karkarwa yake. Zan faɗa wa momi, momi. Ba momi za ki faɗa ba, ni mahaifinki za ki faɗa. Sai a lokacin momi ta ce, ka bar ta faɗa min sai na faɗa maka. Likita ya ce a daina mata hayaniya. Babu ruwana da wani likita, duk abin da ya same ta ta jawo kanta, ta jawo ƴar uwarta mutuwa. Cikin faɗa momi ta ce, ta yaya ta zama silar mutuwar ƴar uwarta? Saboda ta ji an mata fyaɗe, ita kuma tana jinyarta, ta je mota ta kaɗe ta. To kuma shine zama laifin Janet? Kai baka ga laifin korar da ka yi mata ba shine silar faruwa haka ba? Ki daina min shouting akan gaskiyar da nake faɗa. Miƙewa ta yi tsaye tana faɗin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin irin turka-turkar da za a ci gaba da dabbaka a cikin wannan labari. Kafin nan nake cewa sai.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.